Baba Suda, Sarkin Labari.
Ta ritsa da shi an kai shi kotu, hankalin ‘yan uwa da abokan arziki ya tashi, ana ta jimami da tausayi, tare da tunanin yadda za a yi a fitar da shi, amma shi ta sigari yake yi, wai ya ji ƙanshinta a bashi ya kunna.
Na ji ƙanshinta a nan ne, kwana 6 ba ga sha ba.
To wani dai ya gwale shi wai ba ƙanshi take ba, sigarin wari ma kawai take yi.
Wari take yi, ba wani ƙanshi da sigari, wari take yi, magana gaskiya.
A hannu guda kuma za a fara gasar cin kofin duniya, maza sun ce da mata to su kiyaye. Gidan kallo za su rinƙa zuwa da daddare, ba wai zance ba, kar su rinƙa ƙala musu sharri.
Abu ne wanda cewa yau inda zaka tashi ka fita sai ya zama to zargi ake ko ka tafi zance ka fage da kallon bal.
To wata dai amarya ta ce, ita har gabanta ma ya fara faɗuwa, World Cup ɗin zai saka ta cikin kaɗaici da daddare.
Ni tun da na ga lokacin nan ma ya zo hankali na ya tashi a matsayinmu na sabon aure.
Ɗan zariyan nan da ya zo Kano zai ga likita ba shi da lafiya, bayan kuma ya sauka daga mota ya ga wata falleliyar budurwa ‘yar jami'a ta ɗau wanka, ya fasa zuwa gurin likitan ya bi ta. Ƙarshe aka yi zargin ya jika aiki a jami'ar, aka kai shi jarin gidan maza, a yau ya shaƙi iskar ‘yanci.
A sassauta min sabida rashin lafiyan da ya kawo ni, gashi ban zo na abin nan ba.
Kuma tun da yau take Juma'a, sai a yi hattara a ringa tunawa da rayuwar gobe ƙiyama.
Da zarar mutum ya mutu alƙiyamarsa ta tsaya, farkon kuma gida na lahira shine kabarinsa. Imma izamarwa mutum dausayi ne cikin dausayin gidan aljanna, ko izaman masa wani rami ne daga cikin ramin gidan wuta.
Ku dai kai, kuɗan da ka ce mu kaɗan ba da yawa ba, mai saurara barkanmu da warhaka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka. Amma gabanin mu nutsa cikin shirin na Juma'a, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai ya taƙaici.
Limamin masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke gadon Ƙaya, Dr. Abdallah Usman Umar, ya ja hankalin maza da su riƙa auren zawarawa, ba lallai su ce sai budurwa ba, duba da cewar su ma zawarawa suna da yawa a cikin al'umma. Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya bayyana haka ne ta cikin shirin Rayuwa a Barkoyi na nan gidan rediyon Dala FM. Babban limamin masallacin Juma'a na Madina, Sheikh Hussein bin Abdulaziz Ali Sheikh, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk mutumin da ya ɗauki ɗabi'ar yin amfani da ilimin bokanci kuma ya gasgata al'amarinsa, to ya kafircewa abin da aka aiko annabin da shi. Sheikh Hussein bin Abdulaziz ya bayyana hakan ne ta cikin huɗubar Juma'a da ya jagoranta a masallacin na Madina, wanda fasarar huɗubar ta zo muku ta cikin shirin Rauda mai Riyadul Janna daga bakin Dr. Maryam Abubakar Abba a nan gidan rediyon da Lafiya. Wani ƙwararren likita a asibitin ƙashi na Dala, Kamsusa Abubakar, ya ce kula da cimar mace mai juna biyu na taimakawa wajen haifar jariri mai lafiyayyen ƙashi. Likitan ya bayyana hakan ne a ganawarsa da gidan rediyon Dala. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta gargaɗi wasu gwamnoni da take zargi da ɗaukar nauyin 'yan daba domin ingiza rikici. Babban Sufeto Janar na 'yan sanda na ƙasar nan, Usman Alƙali Baba, ya ce suna samun rahotanni sosai daga jihohi kan yadda wasu gwamnoni ke ƙarfafa dabanci tsakanin matasa da kaiwa 'yan hamayya farmaki.
Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Fatima Abdullahi Bacirawa, da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wani baƙon bazazzagi ya zo Kano zai ga likita neman magani. Ƙarshe ya ɓige da bibiyar wata falleliyar budurwa ‘yar jami'a da ya ganta ta ɗau wanka tun a tashar mota da ya sauka ya fasa zuwa gun likita.
Kai ɗan Zaria, nan Kano ce ba Zaria ba, saƙo daga Yunusa Sallari. To fa, ɗan Zaria daga ganin budurwa sai sata, saƙo daga Usmanu Sheka. Gaskiya ni fa ban ga laifinsa ba, Saboda so yana sa fiye da hakan ma, saƙo daga Anas bin Malik. Bazazzage ɗan soyayya, ko dai dama halinka ne, soyayya daɗi, Allah ya kyauta. Saƙo daga Mariya Kabir Yalwa Faki, bazazzage so ya ja maka jidali, Allah ya kiyaye gaba amin. Saƙo daga Zaharaddin Lawan Magasawa. Soyayya ruwan zuma, samari sai a kula, kar so ya kai ku ya baro ku, in ji saƙon Bara'atu Kabir Ma'azu. Shi kuwa Isa mai shadda sheka cewa yayi, haba ɗan Zaria, ka rasa inda za ka yi sata sai a Kano, kai ka ba mu kunya. Daga ganin budurwa sai ka warke, saƙo daga Ibrahim Yola Abban Nur.
To, kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, bari mu ƙarashe cikon labarin na ɗan Zariyan wanda a yau ya shaƙi iskar ‘'yanci, domin dai tun bayan da ya zo Kanan zai ga likita ba shi da lafiya. Ƙarshe kuma da ya ga falleliyar budurwar ta ɗau wanka ‘'yar jami'a ya bi ta ya fasa zuwa gun likitan, har ma kuma ƙarshe da bata ba shi haɗin kai ya samu ko da lambar wayarta ba. Shi kuma ya saci waya a jami'ar aka yi masa ɗaurin shekaru 2 ko zaɓin tarar ₦70,000 a laifuka guda biyu a gaban alƙali. Kuma da ba kuɗin a lokacin aka tafi da shi gidan gyaran hali. To, a yau dai ’yan uwa da abokan arziki sun je sun biya masa tarar ya shaƙi iskar ‘yanci, kuma dama wani ikon Allahn tun ajiyan sai da ya wani roƙo.
Ina fatan gaskiya Allah ya fidda ni daga cikin halin da na tsinci kaina, kuma a sassauta min kamar yanzu yanda nike ji gani nike kaman rayuwata yana neman ya kubce min saboda rashin lafiyan da ya kawo ni, gashi ban zo na abin nan ba, da kuma yanda zan yi a taimaka a sassauta min.
To, wai ashe kuma tun ajiyan a kotun ya sake shiga wani yanayi mai kama da gwajin ko da gaske ne ya yi nadamar, domin wani da ya ba shi aron wayar da ya kirawo ’yan uwan da suka je suka taimaka masan, sai ya bar wayar a hannunsa bai dawo ba ya tafiyarsa. Ƙarshe sai ga shi ɗan Zariyan da kansa yana cigiyar a nemo masa mai wayar ya ba shi abarsa. Wai yanzu fa ya yi hankali ba zai sake irin ta jami'ar ba.
To na ce ne don Allah ya ara min wayansa, ina son in kira ‘yan uwana, sai ya bani aron wayan. Tun daga nan ban ƙara ganin shi ba. A firgice nike tabi da wayan ba tawa bace. Na ce to don Allah a taimaka a nemi mai shi a bashi, kuma ga hoton shi ma akan wayan. Sai gashi Allah da ikonsa aka mai kwatance inda nike aka bashi wayan shi.
Yanzu wani sai ya ce ko darasi kai tun da wurwuri na in wayar wani ta zo hannunka kamar yammar da ita.
Gaskiya haka ne.
Ga darasin waya, ya me kuma darasin da ka ɗauka a dangane da in an ga mata a taya? A ci gaba da kulawa in dai an gani kar a haɗe kwalama a ƙwari zuciya a bata abin da take so ko kuma a ringa haƙuri.
Gaskiya a ringa haƙuri.
A daina bin mace yanzu an ganta ana an ga komai kyanta.
Gaskiya a ringa haƙuri.
To, tun da dai yanzu ka riga ka gane kuskuren naka, ka kuma shaƙi iskar ‘yanci za ka je ka ga likitan, sai mu ce Allah Ubangiji ya ba da lafiya, kuma sauka lafiya Allah ya kiyaye hanya ɗan Zariya a gaida mutan gida. Za mu je ga batun jigon rahotanninmu na yau, wanda shi kuma zai kalli batun yadda ta ritsa da wani aka kai shi kotu hankalin ’yan uwa da abokan arziki ya tashi. Ana ta jimami da tausayi da kuma tunanin yadda za a yi a fitar da shi, amma wai shi ta sigari yake yi, wai ya ji ƙanshinta a bashi ya kunna.
Dan dai kawai na ji kanshinta a nan ne shi isa.
To yawunka ne ya tsinke ko me?
Kawai dan na ji ne na tambaya ko zan samu. Eh to ai wannan ita wannan abar tun da sha mutum yake yi dole ya ji da damuwa mana oga, ko ba gaskiya ba tun da ta kama ka dole ka ji.
Amma wani sai ya ga ana batun ga ka a hannu ana tuhumar ka har ka je gurin 'yan sanda ana batun za ka tsaya gaban kotu ana ta turka-turkar ya za a kama bakin zaren, amma kai kana ta sigari.
Kwana 6 ba ka sha ba.
To, wanda yake ɗauke da taba sigarin a jikinsa dai ya ce ko fito da ita ma bai yi ba, amma wai daga ya je wucewa ta kusa da shi sai ce ya ji ƙanshin sigarin a bashi ya kunna.
Shi bai ganta ba, amma ya shigo nan ya ji ƙanshinta, amma bai san da ita ba ma.
To da muka tambayi wasu mashayan taba sigarin dai sun gwale su wai ba ƙanshi sigarin take ba, wari ma take yi.
Wari take yi, ba wani kanshi da sigari, wari take yi, magana gaskiya, ko ba haka ba?
Za a iya denawa?
A za a iya daina, mutum da mutum shi sa kansa.
Shi gashi ya ce ya yi kwana 6 bai sha ba.
Gaskiya abin yana ransa ne, tun da ya kai wannan lokacin yana tunanin ta, ko ba haka ba? Ya sa abin a ransa ne.
Eh to ai kawai sigari ai masifa ce fa, ba wai wani abu ba ne, mutum ne yake ɗorawa kansa kawai, ba wai wani abu ba ne. Sigari dai Allah na tuba nawa take, mutum shi ya ɗorawa kansa. A yau mutum ya ce zai iya daina, zai daina ai. Masifa ce dama ai wannan abar, amma ba wani kanshi ne ba da ita, wari ne wallahi dai. Su kiyaye gaskiya wanda ma ba su shiga shan ta ba wallahi, dan mu kanmu ma da mun sani muke yi karewa wallahi.
To shi ma dai ɗin ya ce so yake ya daina ɗin.
Wallahi tallahi za a iya bi izinin lahi. Kuma muna sa ran denawar.
To Allah ya nufa.
To mashaya ta ba sigari kun ji su ma ’yan uwanku waɗanda suke ciki mafita suke nema su barta, muna kuma taya su da addu'ar Allah ya raba su ɗin, su kuma waɗanda ba su kai ga farawa ba shawara ta rage tasu, sai su zaɓa su gasa. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma da yake yau take Juma'a, bari mu karɓo rahoton huɗubar Juma'a na kowane mako daga masallacin Juma'a na Abdullahi bin Mas'ud da ke unguwar Kabuga ‘'yan Azara, ta bakin limamin Dr. Sadiq Tasi'i Ramadan, inda za mu ji hattara dai al'umma a ringa tunawa da rayuwar gobe ƙiyama.
Da zarar mutum ya mutu alƙiyamarsa ta tsaya. Farkon kuma gida na lahira shine kabarinsa. Muka ce kabari ababai bi irga ikunsa, imma irga izamarwa mutum wato dausayi ne cikin dausayin gidan aljanna, ko izaman masa wani rami ne daga cikin ramin gidan wuta. Allah ka riga ka kare mu. Bayi wanda suka riga suka mutu za su to a to zuwa ga mawqifi na hisabi. A wannan gurin bayi za su tsaya cikin tashin hankali da razani da firgici da tsoraci, wanda wannan zai riga isa mutane su ringa yin gumi, wani gumi ikama shi daidai ƙwauri, wani ikama shi daidai cibiya, wani ma guminsa ishanye shi. To bayan an auna ma'aunan bayi kuma za a watso wa bayi littattafansu. Idan an watso littattafai, wasu su karɓa da hannun dama, Allah ka sanya mu cikin su, wasu karɓa da hannun hagu. Duk wanda ya karɓi littafinsa da hannun hagu, ko ya karɓa ta bayan cikinsa, bayan ya zira hannunsa ta cikin cikinsa ya fita ta bayansa, idan ki littafin ijawo shi, waɗannan su ne wanda suka riga suka yi asarar kawunan su, kamar yadda Alqur'ani ya ce: fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Ubangiji daga nan kuma zai riga izo isitirce wasu cikin bayinsa, zai riga i tabbatar musu da kurakuran da suka yi a duniya, sannan kuma ice na sitirce ku a duniya, to a yau ni zan gafarta muku, sai i yafe musu kuma sai i riga i sanya su a gidan aljanna.
To Allah Ubangiji ya sa muna cikin waɗanda rahamar Ubangijin za ta lulluɓe a gobe ƙiyamar, amin. Kuma daga rahoton huɗubar na Juma'a sai kuma kasuwa mu ɗauko talla. To a nan kuma ana shirin fara gasar cin kofin duniya, su kuma maza suna ta yi wa mata gargaɗi su kiyaye. Su sani cewa gidan kallo za su rinƙa zuwa da daddare, ba wai zance wajen ’yan mata ba, kar su ringa ƙala musu sharri. Ko da dai ita kuma wata amarya ta mace ita har gabanta ya fara faɗuwa, gasar cin kofin ta duniya za ta saka ta cikin kaɗaici da daddare. Ga dai cikakken rahoton daga jakada Adam Abubakar Indallahi.
A lokacin da ya rage kwanaki 2 a fara gasar cin kofin duniya a Lahadi mai kamawa, hankalin magoya bayan ƙwallon ƙafa a duniya, ciki har da nan jihar Kano, ya karkata kan gasar da za a buga a ƙasar Qatar. Sai Sai dai amare da mata na cikin gida na kallon abun a matsayin ƙalubale domin yana iya yi musu kutse a rayuwarsu ta amarci da angwayensu, kamar yadda wata sabuwar amarya ta shaida.
Ni tun da na ga lokacin nan ma ya zo hankali na ya tashi gaba ɗaya, saboda na san shi yana masifar son bol, ba ma na so ya dinga kalla shi yasa.
To kin ga tunda ba kya so kenan sai dai ya ringa tafiya gidan bol yana kallon bol ɗin shi.
Gidan bol? A'a, ba zai dinga tafiya gidan bol ba.
To za ku kalla tare a gida kenan?
Haƙura zai yi a matsayin mu na sabon aure.
To su ma dai wasu matan gida da ba amare ba mun ji ta bakin su.
A ra'ayina ina ganin ni zan haƙura in ban masa, saboda kaga shi in kallon nan ba wai kullum ba ne, sai shekara shekara ko in ce lokaci lokaci.
Inda hali ma sai mu kalla tare, washe gari idan ya tafi aiki, in na gama aiki na komai da komai sai in zo in kunna, ni ma sai na kalli nawa.
Sai dai kuma mun ji ta bakin magidanta dangane da ƙalubalen da matan za su fuskanta idan an fara gasar.
So abu ne na lokaci gaskiya, kamata ya cewa mu ma su ɗaga mana kafa, tunda abu ne wanda cewa yau inda zaka tashi ka fita sai ya zama to zargi ake ko ka tafi zance ka fage da kallon bal.
Zan kunna mata TV in batta da ita da yara, saboda da akwai cin da za a iya in rushe da ihu, yara za su iya firgita. Kaga in a gidan kallon balle ba wanda zai ma ihu, sai dai ku su ma su dinga taya ka da ihu kun ci wasa.
To da fatan magidanta za a kalli ƙwallon da iyalai cikin raha da soyayya, banda jifa da remote ko ɓata wa uwar gida rai yayin da aka sha kaya. Adam Abubakar Indallahi Baba Suda.
To da fatan su kuma waɗanda a gidajen kallo za su ringa kallon bal ɗin ba a gida ba, ba za su ringa yaudarar matan ba su yi musu ɗan waken zagaye su ringa tafiya wajen wata bebin ta daban da sunan wai sun tafi gidan kallon bal ɗin. Kuma yanzu sai jakada Abubakar Sabo da rahoton yadda kotu ta yankewa wani da ake zargin mawaƙin masana'antar Kannywood ne ta ‘'yan wasan Hausa hukuncin yi wa masallaci hidimar tsawon wata 6.
Matashin Isa Abdulmumin, lakabin yaron waƙa, ya gurfana ne kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana 4 ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad da takaddun tuhume-tuhume har guda huɗu, duka kuma na satar mota. Da fari dai an zarge shi ne da zama turu uban watanda, domin wani kango ne da shi can a Rimin Zakara inda yake ajiye motocin. A can ne ma ‘yan sanda suka daƙubo motocin har kusan guda 14 da kuma baburan a daidaita sahu guda 11, duka kuma ya amsa batun cewa shi ya sata. Bayan ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aliyu Abidin Murtala, ya karanta masa ƙunshin tuhume-tuhumen. Bayan kuma ya amsa ɗin ne, Abidin ɗin ya roƙi kotun da ta hukunta shi, tunda dai an samu motocin har ma kuma an danƙa wa masu su abinsu. A takardar farko dai, kotun ta ɗaure shi shekara 1 ko zaɓin taron naira 30,000. Tuhuma ta biyu kuwa hukunta shi aka yi da ɗaurin talala da yin hidimar share kafatanin haraban masallacin ƙofar gidan mai martaba sarkin Kano duk Juma'a har na wata 6, ko kuma ya biya naira 60,000. Takarda ta uku kuwa ɗaurin shekara 1 aka yi masa dindi ba kuma tare da zaɓin tara ba, sannan kuma a koya masa yadda ake yin ɗinkin kaya a gidan ajiya da gyaran halin. Tuhuma ta huɗu ma ɗaurin wata 6 ne ba tare da zaɓin tara ba, sannan kuma da umarnin yin bulala har guda 30. Allah ya kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To su kuwa ɗaliban makarantun takanikal da suka riga suka rubuta jarrabawar kammala sakandire a nan Kano, roƙo suka yi ga mahukunta kan a daure a biya hukumar jarrabawar tasu kuɗaɗenta ko ta samu ta sakar musu sakamakon jarrabawar su ma su samu su shiga jami'a.
Muna roƙo zuwa ga mai girma gwamna akan a sakan mana jarabawa mu ta NABTEB. Mu ma muna so mu ɗora ne akan karatu, saboda yanzu ana ta ba da admission, a taimaka mu ma a sakan mana result ɗinmu domin mu samu mu ɗora da karatu. Mun gama a shekara ta 2022.
Qualifying ce kuma mun ci, kuma mun ga an saki ta yan uwanmu yan ministry, amma mu yan board ne mun ga ba a saki ta mu. Fatan mu muna sa rai insha Allah mai girma gwamna zai je kukan mu.
Domin dai sojin ta bakin ma'aikatar ilimi, amma sai dai hakan bata samu ba, kuma kafin nan ɗin muna fatan Allah Ubangiji ya sa a amsa koken naku.
Za mu tafi wajen Bakori, ta kawo mana rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci gwamnatin tarayya ta kare ma'aikatanta daga barazanar hare-hare a faɗin ƙasar nan na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Wannan na zuwa ne bayan wani sojan ƙasar nan ya buɗe wuta a wani sansanin soja da ke jihar Borno. Sojan ya kashe ɗan uwansa soja ɗaya da kuma wani ma'aikacin agaji, sannan ya raunata wani matuƙin jirgin sama mai saukar ungulu a Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan labari na ta yawo a shafuka daban-daban, mutane kuma suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to fa, amma an bincika kwakwalwarsa an gano cewa lafiya lau take. Wasu kuma na cewa Allah sarki, to Allah ya ji kan wanda ya riga mu gidan gaskiya. Labarinmu na gaba kuma shine wanda shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa ya ce wannan sauya fasalin kuɗin da za a ƙasar nan na taimaka musu wajen yaƙi da rashawa kuma hanya ce ta farfaɗo da tattalin arziki. Abdulrashid ya ce adadin gwamnonin da ake bincike kan zargin halasta kuɗaɗen haramun sun ƙaru daga mutum uku da suka bayyana a baya. Sai dai kuma har zuwa yanzu Bawa ya ƙi bayyana sunan waɗannan gwamnonin da ake zargi. Wannan labari na ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ai daman haka ya kamata, yanzu duk za su ruɗe su fito da kuɗaɗen. Wasu kuma na cewa mu dai kawai a bayyana mana waɗannan gwamnonin kowa ma ya san su. Su ne suka riƙe mana kuɗaɗe tuntuni ake ta cewa babu kuɗi a ƙasa, to Allah ya kyauta ya kawo sauƙi. Labarinmu na ƙarshe kuma shine gabatar da shaida na biyar Inspector Egyptian Mambu da ya gabatar da wata takarda kan bayanan da ya tattara akan kisan Ummita. Ya ce ɗan China ya ce ya kashe kuɗaɗe da yawa duk a tunanin zai samu auren wannan budurwa Ummita da aka kashe. Ya tura mata naira miliyan 18 a matsayin jari tare kuma da siyan mata gida na naira miliyan 4, bayan kuma ga wasu ƙananan buƙatun da ya ce ya yi mata. Daga baya kuma kotu da rage zaman zuwa ranar 19 da kuma 20 da kuma 21 na watan gobe, wato Disamba. Wannan labari na ta yawo a shafuka da jaridu, mutane kuma na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa wai abin da za a ce an yi tuntuni an gama shine har yanzu ake ta faman ɗaɗɗagewa daga yau sai gobe, to Allah ya kyauta. Wasu kuma na cewa lallai wannan shari'a to muna nan dai muna bibiya, muna jira muga kuma ya ƙarshen za ta ƙare. Allah ya kyauta. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.